ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan ne yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukaki Sarki mai kowa mai komai, wanda ya sake ba mu wannan damar domin mu ci gaba da karatu cikin littafin Riyadus Salihin na shehin malami Muhiddin Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Al-Hizami An-Nawawi. Allah Maɗaukaki Sarki ya rahamshe shi. Yau 13 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 4 ga watan Nuwamba shekara 2025 miladiyar rayuwar Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wassalam, in saha, idan tarihi ya inganta. Wannan zai kasance darasinmu na 181 bi iznillahi, kai tsaye daga wannan majalisin mai albarka na masallacin Prince and Hamas Life Camp, birnin tarayya Abuja. Idan ba mu manta ba, har wa yau muna babin da ke magana game da tsere zuwa ga aikata ayyukan alkhairi da kuma mutum ya yi gaugawa wajen yin alkhairi, ya himmantu akan haka ba tare da ya ɓata lokaci ba. Mun ji ayoyin Ƙur'ani da suke da alaka da wannan babin, malam kuma ya kawo mana hadithan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da suke da alaka da wannan babin kai tsaye. A yau matashiyarmu zai kasance hadithi as-sabi', hadithi na bakwai a cikin wannan babi, wanda kuma shine hadithi na wato 93 a cikin littafin, hadithi na 93 a cikin littafin shine kuma hadithi as-sabi', hadithi na bakwai a cikin babin. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بادروا بالأعمال سبعا، هل تنتظرون إلا فقرا منسيا أو غنى مطغيا أو مرضا مفسدا أو هرما مفندا أو موتا مجهزا أو الدجال فشر غائب ينتظر أو الساعة فالساعة أدهى وأمر. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Wannan hadithi daga sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala, ya ce: badiru bil a'mali sab'a, ku yi gaugawa, ku yi tsere, ku yi ƙoƙari wajen aikata ayyukan alkhairi, bi ma'ana ku gaugauta aikata ayyuka, sai ka ƙaddara ayyukan ƙwarai. Sab'an bi ma'ana gabanin abubuwa guda bakwai su zo muku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: hal tantaziruna illa faqran munsiya, shin kuna jira ne face talauci wanda ke mantarwa daga ibada? Shin kuna jira ne face talauci da ke mantarwa daga ibada? Za ku ji bayani. Aw ghinan mutghiya, ko kuma arziki da zai lalata ka, ya yi distracted ɗinka daga bautan Allah. Kun gan talauci mai mantar da mutum daga ibada. Aw ghinan mutghiya, ko kuma ghinan arziki, wadata wanda yake lalata mutum ya sa ya ɗagawa daga barin bautan Ubangiji. Abu na biyu kenan ko? Aw maradan mufsida, ko kuma rashin lafiya, ko kuma rashin lafiya mufsida, rashin lafiya mai naƙasawa, bi ma'ana wanda yake naƙasa mutum ya hana shi yin aiki. Manta babi ne game da A yi gaugawa, a yi tsere wajen aikata ayyuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aw haraman mufnida, ko kuma tsufa da ke sanya mutum ya zama kamar ya rasa hankalinsa, ya tsufa da kai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a, har mutum ya zo bayan da yana da ilimi bai san komai ba, tambaya yake wane ne wancan, ce ai dan ɗakin ka ne ai, bai san ɗansa ba ne. Ya fita daga ɗakinsa sai an zo an riƙe shi, an maido shi, bai san hanyar ɗakinsa ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin wannan lokacin guda nawa muka wannan? Na farko faqran munsiya, aw ghinan mutghiya, aw maradan mufsida, aw haraman mufnida, aw mautan mujhiza, ko kuma mutuwa mujhiza, mutuwar da ke zuwa kwatsam ba tare da ya sanar da kai ba. Dama mutuwa ba sanarwa, amma wanda yake cikin rashin lafiya ai ya fi kusa da a yi tunanin zai bar duniya game da wanda da lafiyarsa da komai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gabanin irin waɗannan ababen su faru da ku. Abu na gaba shine awid dajjala fa sharrun ghaibun yuntazar, ko kuma Dajjal. Sai Annabi ya ce fa sharrun, wannan fa sharri ne game da shi Dajjal ɗin nan, fa sharrun sharri ne, ghaibun yuntazar, sharri ne wanda yake na ɓoye ana abin jira. A yanzu nan bai bayyana ba, to sharri ne na ɓoye abin jira. Sai na ƙarshe abu na bakwai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aw sa'ata fas-sa'atu adaha wa amar, ko kuma lokacin tashin kiyama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fas-sa'atu, kun ga wannan sa'a ɗin lokacin, adaha wa amar, yana da tsananin masifa, wa amar kuma ta fi ɗaci. To waɗannan ababen guda bakwai, duk da wasu sun ce hadithin bai inganta ba, Imam Tirmidhi dai da ya rawaito hadithin ya ce hadithun hasan. To abin da ke cikin hadithin, duk abin da ke cikin hadithin abu ne wanda haka al'amarin yake. Kun fahimci wannan? سبق لنا أن النبي عليه الصلاة والسلام ذكر في أحاديث متعددة ما يدل على أنه من الحزم أن يبادر الإنسان بالأعمال الصالحة. سبق لنا، ya gabata mana a cikin wannan littafin, annan nabiyya alaihi salatu wassalam, cewa annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yani zakara fi ahadith muta'addida, ya ambata a cikin hadithai masu dimbin yawa, ma yadullu ala annahu min al-hazmi, abin da yake nuna cewa min al-hazmi ay yubadir al-insan. Kun gane? Irin mutum ya zama ko da yaushe ya himmantu wajen aikata ayyukan alkhairi. Wa fi hadha alhadithi, a cikin wannan hadithin, ashara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila ashiya'in muta'addida yanbaghi lil insani an yubadira bil a'mali hadaran minha. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadithin ya yi ishara zuwa ga wasu abubuwa kidaddaddu, yanbaghi lil insani, wanda ya kamata ga mutum, an yubadira bil a'mal, ya yi gaugawa, ya yi sauri, ya ɗau damar da Allah ya bashi ya aikata ayyukan alkhairi, kun gane, kafin waɗannan ababen da aka yi mana gargaɗi game da su su faru. Faƙala minaha, a cikinsu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce badiru bil a'mali sab'a, badiru bil a'mali sab'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi gaugawa wajen aikata ayyukan alkhairi. Sai ya ce sab'a, bi ma'ana kafin faruwan abubuwa guda bakwai. Ya'ani sab'atu ashiya Abubuwa guda bakwai, kulluha muhitatun bil insan yukhsha an tusibahu. Kowannen yana kewaye da mutum, ana tsoron kada wannan musibar ta shafe shi. Abubuwa guda bakwai nan muhitatun lil insan, muhita ta zagaye mutum, duk inda kake abubuwa guda bakwai ɗin nan suna yawo da kai. Kuma Sheikh Uthaymeen ya ce yukhsha an tusibahu, kuma ana jin tsoron kada ababen nan su faru da shi, ko dai dukansu ko ɗaya daga cikin su su same shi. Minha, abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata wannan hadithin, alfaqr, shine talauci. Talauci, duk yanda mutum yake da kuɗi, wallahi talauci na gefen shi. Duk kuɗin mai kuɗi, talauci yana yawo da talauci a gefe. Bi ma'ana yana iya wayan gari ya rasa arzikinsa ya koma ba shi da kuɗi. Kun gane? To ashe abin da za ka iya yi na aikin alkhairi da kuɗin da Allah ya baka, ka yi kafin wannan lokacin ya iya zuwa maka na talauci. Abokina jiya yana gaya mini, muna tattaunawa game da wannan threat ɗin da shugaban ƙasar Amerika ya yi. Sai muke cewa ba mai son tashi hankali, ba mai son yaƙi. Sai yake ce mun akwai 'yar uwarsa ta yi karatu a Sudan. Gidan da suka zauna upper middle class mutane ne, suna da rufin asiri, suna da arziki. Amma saboda yaƙin nan da ake yanzu nan, ya ce 'yan gidan yanda suka gudu suka fita suka je Saudiya, aiki suke yi yanzu na housemaid a wasu gidaje a Saudiya. Kun gane? Allah ya kiyashe mu. Allah ya ba mu zaman lafiya. Alfaqru, talauci. Talauci ba abin so ba ne. Allah ya nisanta mu daga talauci. Kun gane? Shi yasa Allah ya institutionalizing zakka saboda a kiyaye matsalar talauci a cikin al'umma. Shi yasa musulunci ya kwaɗaitar da ba da sadaka saboda a ɗauke matsalolin talauci a cikin al'umma. Kun gane wannan? Saboda haka alfaqru. Qala annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa hal tantaziruna illa faqran munsiya aw ghinan mutghiya. Shin kuna jira ne face talauci wanda ke mantarwa daga ibada? Munsiya, munsiya, mai mantarwa daga ibada. Aw ghinan, ko kuma wadata, arziki, mutghiyan, wanda ke sa mutum ya yi ɗagawa, ya ji ya fi ƙarfi ya bauta ma Allah saboda an buɗa mashi arziki. Wannan kuke jira? Kuna ji? Ai al-insanu baina halaini bin nisbati lirrizq. Duk mutumin da ka gani yana tsakanin halin nan guda biyu ne, bin nisbati lirrizq, dangane da arziki. In dai zaka nasabta mutum, ko dai yana da shi ko ba shi da shi. Kun gane? Idan ba shi da shi, an baka ci sa'a ba, talaucin nan sai ya sa ya manta da bautan Allah, ya shagaltu wajen neman kuɗi. Yana tsoro. Garin neman kuɗi sai ya manta da mai hakkin Allah da ke kansa, saboda ya shagaltu da talauci da ke gabansa. So da yawa za ka ga mutane, mutum Allah ya jarabce shi da rashin samu na arziki, yana cikin talauci, amma ana kiran sallah yana kallo mutane za su tafi masallaci, shi ba zai je sallah ba. Sai ka ce mashi, a kai baka samu duniya ba, lahiran kuma kana so ka rasa ne? Ka gan yanzu nan yana gani, musamman za ka ga wasu yan acaɓa sun tsaya, shi yana ganin in ya tashi ya tafi masallaci yin sallah, to yana iya rasa me? Yana iya rasa customer. Sai ya ango customer an kira sallah, da ya yi niyya ma ya tafi, sai ango customer sai kawai ya tafi. Ko kuma dama bai ma yi niyya ba, shikenan. Me ya shagaltar da shi daga bautan Allah? Alfaqr, talauci. Munsiya, ta mantar da shi daga ibada.
Taratan yughnihi Allahu azza wa jalla. Wa yumidduhu ko bil mal aw yumidduhu bil mali, ko kuma Allah madaukakin sarki yumidduhu bil mal, Allah ya taimaka masa a buɗa masa arziki. Kun gane? Wal banin, da ‘ya'ya, wal ahl, ahl a nan zauja kenan, da kuma mata. Kaga arziki ne da Allah madaukakin sarki ke ba mutane. Allah ya ba mutum arziki na dukiya. Kun gane? Allah ya taimaka mashi da arzikin dukiya, gashi da ‘ya'ya, gashi kuma da mata ko mata, yana da iyali suna zaman lafiya. Wal qusur, kai Allah bai ƙyale shi ba, Allah ya bashi manyan gidaje, yana da palatial homes. Wal qusur, yana da palatial homes. Wal marakib, kai Allah bai ƙyale shi ba. Kai yanzu na ka ringa lissafa wanne ne kake ciki. Arziki, kuɗi, ‘ya'ya, Allah ya baka ko? Ya baka yara. Ga ka kana zaman lafiya da matarka, ga shi kana cikin gidanka. Wal marakib, gashi Allah ya baka abin hawa. La ilaha illallah. Gashi Allah ya baka wal marakib, ababen hawa, kana da motoci ma. Wal jah, kai Allah bai ƙyale ka ba. Matsayi kuma, kaga mutum ɗaya Allah yana iya tara mai wannan gabaki ɗaya. Mutum ɗaya sai Allah ya tara mai wannan gabaki ɗaya. Wal jah, da matsayi, Allah zai bashi kuɗi, ya azurta shi da ‘ya'ya masu albarka. Allah ya bashi mace na gari ko mata na gari ga wanda suke da sama da guda. Kuma ka gan kuma Allah madaukakin sarki zai bashi gidaje. Allah ba zai ƙyale shi ba, zai bashi ababen hawa. Allah ba zai ƙyale shi ba kuma ya bashi matsayi. Wallahi akwai su da yawa, kuna ganin su a cikin al'umma. Allah kuma zai bashi wal jah, matsayi. Wa ghairi dhalika min umur al-ghina, da kuma ababan da suka ma ba waɗannan ba, wasu ababan daban-daban da suka shafi arziki, sai kaga Allah ya bashi. Fa idza ra'a nafsahu fi hadha al-hal, idan mutum ya gan kanshi a cikin wannan halin, yana da kuɗi, yana da yara, yana da mata, yana da gidaje manya-manya, yana da motoci, yana da matsayi a cikin al'umma, da kuma wasu abubuwa da suka shafi arziki, ya ga Allah ya bashi wannan, ya kalli kansa. Fa idza ra'a nafsahu fi hadha al-hal, ya gan kanshi a cikin wannan halin, fa innahu yatgha wal iyadhu billah, sai ka gan yana ɗagawa. Kuma muna neman tsari daga wajen Allah. Kuma kai kawai sai mu ce fara ɗagawa, saboda yanzu yana gani me yake nema, me yake nema, me yake nema. Kowa yana ma kowa kallon mara wayo, shi wayonsa ya tattara mai wani ilimi na daga gare shi, ala ilmin indi. Wato bi ma'ana, ko dai yana nufin shi yana da wayon tattara arziki da waɗannan ababen da ka gani wayonsa ne ba shi, ba Allah ba ne. Ko kuma yana nufin Allah ma ya san shi ya cancance ya yi arziki. Kun gane? To sai mutum ya yi ɗagawa. Allah ya kiyashe mu. Kuma mu nemi tsari daga wajen Allah madaukakin sarki. Na sha gaya ma mutane, idan jarabawar arzikin bai zo maka ba tukuna, baka san waye kai ba. Ai sai kana da kuɗi tukunna ka kalli rayuwarka, ya kake da ibadar Ubangiji, ya kake da mu'amalarka. Annabi Yusuf alayhi salam, a lokacin da ‘yan uwansa suka jefa shi cikin rijiya, Allah madaukakin sarki ya siffanta shi har yanzu na cewa salihin bawa ne, mutumin kirki. A lokacin da aka sayar da shi, har yanzu mutumin kirki. Allah ya ci gaba da maganar shi akan matsayin mutumin kirki. Lokacin da ya shiga gidan kurkuku, har yanzu na mutumin kirki.
Ina so ku fahimci wani abu. Har ya zo ya zama minista, har yanzu Allah ya ce mutumin kirki ne, har ya samu matsayin da ya samu a Misra. Me kuka fahimta a nan? Duk halin da ya shiga ciki mutumin kirki ne, ba wai sai da yana cikin rijiya ya zama bawan Allah ba, sanda aka sayar da shi ya zama bawa, ya zama bawan Allah ba, ko kuma sanda aka shigar da prison. A'a, mutumin kirki ne a ko da yaushe, shi yasa ko da ya zama minista ɗin haka yake a mutumin kirki. Mutumin banza kuma cikin talauci mutumin banza yake. In ya samu mulki ko arziki zai ci gaba da zama mutumin banzansa ne, sai in ya tuba, in Allah ya nufe shi da tuba. Shi yasa ba abin da ke canja mutum, halin mutum shine. Kakka ce yayi kuɗi yanzu ne ya canja, a'a, can da me yasa Annabi Yusuf alaihi salam bai canja ba? Saboda can dama nabiyullah rajulun salih Abdullah. Kun gane wannan? Shi yasa magana da ake yi shine mulki bai canja mutum, arziki bai canja mutum, yadda kake shine yake fitowa, yake fito ma mutane da shi. Saboda sanda kake cikin talauci, yarhamukumullah, sanda mutum yake cikin talauci, to sai ganto da me zai ma mutane barazana? Ya gaji ya kaskantar da kansa, saboda da me zai barazana? Yana nima. To in ya samu kuɗi, tunda yanzu nan an ra'ahu staghna, yana ganin self-sufficient, to shaidan ya tattara mai abin da zai iya kallon kanshi cewa bana buƙatar me za ka yi mu. Yana ganin shi ma mai kuɗi ne, kai me za ka yi? Kun gane wannan? To in a lokacin da zai iya faɗa, duk da ba daidai ba ne ya faɗa haka, lokacin da yana ganin yana da damar ya ce shi ya isa saboda an ba shi arziki, an ba shi mulki ko wani abu, to sai kaskantar da kansa. To in ka duba dama can mutumin kirki ne, shi yasa ba zai iya girman kai ba, saboda bai iya ba. Ai abin da baka iya ba, ba za ka yi shi ba. Yanzu ka iya tuka jirgi? Baka iya ba. Sai babanmu da ke cikin mu ko? Baka iya ba. To duk yadda aka yi, in ba koya ma aka yi ba, ba za ka iya ba. To haka abin da ba halinka ba ne ba zai taɓa zama halinka ba. Shi yasa me ake kiran shi a nan, mutum ya an tattara mai waɗannan ababen. To in dama halin shi ba mutumin kirki ba ne, dama sai ya yi ɗagawa. Wa yazid, sai ya ci gaba da neman arzikin, ya ƙara, ya tara, ya tara, ya tara. Wa ya takabbar, kuma ka gan yana girman kai. Wa yastanqif an ibadatillah, kuma yana ƙyamar bautan ubangijin Allah murkake sarki. Wallahi malamin da ya mana khutuba a masallacin Annur ran Juma'a yake cewa akwai wani bawan Allah da shi ya san wannan ɗin, wannan ɗin ma ya san shi. Baki da baki yana cewa shi fa baya ma wani bautan Allah, baya sallah, saboda duk sanda ya zo yana ibada ma bai samun kuɗi, ya fi samun kuɗi in baya sallah. Ya ce kuma yanzu gashi ya bar duniya. Ran Juma'a wannan khutba yana gaya mana khutba. Ce kuma gashi yanzu ya bar duniya, duk abin da mai tara ya bar duniya. To za mu zo kan gaba. Namshi. To sai ka ga mutum yana girman kai, kama ƙala ta'ala, ai aka ma Allah madaukakin sarki, kamar yadda Allah yake faɗa cewa kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Ko ba ka ba ne? Allah ce kalla, a'a, innal insana la yatgha, lalle ne mutum hakika yana girman kai. Allah ya ce wani mutum ne yake girman kai? Dukkan mutane ne suke girman kai? Wane ne mai irin wannan? Shine an ra'ahu istaghna, domin ya gan kansa ya wadata. Allah yana mana magana.
Ya gan kansa ya wadata, sai ce, "To yana da kuɗi, ba abin da nake nema wajenka." Sai kaga yana yi ma mutane girman kai. Kun gane? Ai wani yana gani, to me zan nema a wajenka? To dan ba za ka nema abu a wajen shi ba sai ya sa ka rena shi, ko kuma ba za ka mutunta shi ba a matsayin iyaye ko dattijo a garin ko dattijo a unguwa. Sai ka ce kai yaro ne, kai ma multimillionaire ne, shi kila bai kai ka kuɗi ba, ko kuma yana da kuɗi kai ma kana da shi. To shi kenan wannan kuɗin sai ya dawo da shekarunsa baya, sai ya daina zama dattijo wanda ya isa ya haife ka ya ladabtar da kai. To da yawa sai ka ga mutum yana gani ya samu kuɗi, sai ce, "To me za ka gaya mu?" To in ya tsaya ma kan mutane ya wannan da sauƙi ma, amma sai ya ce me yasa zai bauta ma Allah? To me yake nema? An ra'ahu istaghna. Allah maɗaukaki sarki ce, wa bayyana Allah wa qala inna ila rabbika ruj'a, inna ila rabbika ruj'a. Allah maɗaukaki sarki ce lalle ne zuwa ga ubangijinka makoma take. Game da wancan mutumin da Imam ya ba da labari, yanzu bai koma ga Allah maɗaukaki sarki ba. An ra'ahu istaghna. Amma Allah ya ce me? Inna ila rabbika ruj'a. Lallai ne zuwa ga ubangijinka makoma take. Allah maɗaukaki sarki ya sa makomar mu ta zama kyakkyawa. Yani mahama balagta min al-istighna'i wal uluwi fa inna marji'aka ila Allah. Duk yanda zaka kai, mahama balagta, duk yanda ka kai, min al-istighna'i, na wadatuwa, duk yanda Allah ya wadatar da kai, ka ce kai ka wadatu, ya self-sufficient, wal uluwi, da kuma ɗaukaka, duk yanda Allah ya ɗaukaka ka, fa inna marji'aka ila Allah, hakika makomarka zuwa ga Allah ne maɗaukaki sarki. Allah ya sa ku cika da kyau da imani. Wa nahnu nushahidu anna al-ghina yakunu sababan lil fasad wal iyad billah. Mu kuma masu shaidawa ne, da ni da kai da mu gabaki ɗaya, mu masu shaidawa ne akan me? Annal ghina, cewa lalle arziki, kuɗi, wadata, yakunu sababan lil fasadi, yana iya zama sanadiyar fasadi, lalacewar mutum. Yana iya zama mai sanadiyar lalacewar mutum. Wal iyadu billah. Kuma muna neman tsari a wajen Allah maɗaukaki sarki. Shi yasa a wancan ayar suratul Qasas Allah maɗaukaki sarki ya ce, "Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin." Ko ba haka ba ne, Alaramma? Allah maɗaukaki sarki ya ce, "Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah." Karshe ne sai Allah ya ce, "Wala tabghi al-fasada fil ard." Saboda da yawa galibi mutum ya samu arziki, to ya zai barna da kuɗin sai yake tunani. Shi yasa za ku gan da yayi kuɗi, yayi kuɗi, farko sai a yi party tukunna. Party ma sai ce ba za a yi party a nan ba, a tafi Dubai, a tafi America, a tafi UK. Me za a yi party? Da shi da abokanansa da 'yan mata aka gaba ɗaya sai su tafi. Saboda ni ya samu kuɗi. Shi talaka yanzu ya zo ce yana neman kuɗin abinci, sai ya zo ya ce ya yi party da kuɗi, ba shinkafa a gidan shi, ba Indomie. Sai ya tashi ya ɗan samu kuɗi, sai ya ce ya za a yi party an jima? Ai abin da ke gaban shi shine ya za a iya ci abinci. To shi yasa malam ya ce mu masu shaidawa ne hakika cewa annal ghina yakunu sababan, yana iya zama sanadiyar fasadi, mutum ya zama corrupt. Wala wani zaka ganda yana cikin talauci, bawan Allah, yana zuwa masallaci. Ko me ke kawo shi masallaci a lokacin? Kila ya za a yi Allah ya fitar da shi daga wahalar rayuwa. Ko da Allah ya fitar da shi, ba shi ba sallah. La in atana lanasaddaqanna wa lanakuna min as-salihin. Falamma atahum Allahu min fadlihi bakhilu bihi. Allah maɗaukaki sarki ce ga wasu mutane nan, sai su ce, "Ya Allah, in ka ba mu arziki, In dai ka azurta mu, to za mu kasance cikin masu ba da sadaka, za mu kasance cikin mutanen kirki, za mu yi abin kirki da kuɗi. Allah yana gaya mana cikin Qur'anul Karim. Allah ya ce yayin da Allah ya ba su arziki, abu na farko da Allah ya siffanta su shine bakhilu, sai suka yi mako. Malam Bakar Giro, Allah ya ji kanshi, ya ce, ya Allah, an ka bani zan taimaka ma marayu, ya Allah, an ka bani zan gina masallatai, ya Allah, an ka bani zan kai mutane umra, ya Allah, an ka bani zan gina makarantu da asibitoci. Ya ce Allah na bashi arziki, farko abin da yake faruwa, sahun gaba ma ya daina zuwa masallaci, kan talakawa su an goshi su dame shi. Sai ce uzurruka sun mai yawa, kamar hadithin da muka karanta, hadithin da muka karanta a can baya na mutane uku ne suna cikin talauci, Allah ya azurta su, suka ce ba su ma taɓa talauci, sai mutum ɗaya ne ya faɗi gaskiya. Ya ce shi bai taɓa talauci a rayuwa, ya gaji arziki ne. Sai aka ce ba kai ba ne kake hali kaza ba, shekaru ba, ce a ba shi ba ne, shi ya gaji arziki ne. Kuma da Allah ka tashi ka tafi, saboda bills sun yi yawa a cikin kuɗi na, akwai uzurruka, ba zan iya taimaka maka ba. Mutum kenan. Allah sa mu zan mutanen kirki. Saboda haka tajidu al-insan fi hali faqrihi mukhbitan ila Allah muniban ilayhi. Wallahi sai ka samu mutum a halin talaucinsa mukhbitan ila Allah, yana kankantar da kai zuwa ga Allah maɗaukaki. Za ga ya zama very humble. Wallahi ba abin da ya yi humbling ɗin shi kamar talauci. Ya tsaya ba kuɗi a account, ba abinci, ya kama Qur'ani, ya kama sallah. Za ka gan shi mukhbitan ila Allah azza wa jalla, muniban ilaihi, mai mayar da al'amuransa zuwa ga Allah. Sai ga yana tawakkali zuwa ga Allah saboda talauci a wannan lokaci. Munkasiran nafs, za gan ransa a kariye, ransa ta karaya. Sai ga mutum gashi nan ba shi da ma energy na abubuwa, talauci ta hana shi ma walwala. Kuna gane wannan? Ai kowa yana ɗanɗana talauci wasu lokutan ai. Sai ka ga an kawo ma abinci ma baka jin daɗin abincin, kana tunanin, kana lissafin kuɗi. To a lokaci sai ga mutum ya dage, ya tashi ya yi tahajjud, ya yi karatun Qur'ani, ya yi istighfar, ya yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Munkasiran nafs, laysa indahu tughyan, laysa indahu tughyan, babu ɗagawa, girman kai tattare da shi. A lokaci za a ga very humble person. Fa idza amaddahu Allah bil mal istakbara. Idan Allah ya shimfiɗa masa, ya taimaka masa da arziki, abu na farko istakbara, sai kaga ya fara girman kai. Allah ya kiyashe mu, wal iyadu billah. Wa atghahu ghinahu. Me yasa yake yin ɗagawa, yake girman kai? Wannan gina ɗin, arzikin da aka bashi. Aw bil aksi, idan ka akasa abun kuma ka duba shi ta wani gefen kuma, kun gane, faqaran munsiya, ba mun yi ghinan mutghiya ba yanzu nan. To an ka juya al'amarin kuma, yarhamukallah, an ka juya al'amarin kuma fa faqaran munsiya. Kun san idan mutum ya attishawa ya ce ne alhamdulillah, to hakkin kowa ne da ya ji wannan ya ce mashi yarhamukallah. Mun mutum ɗaya faɗa bai wadatar ba, ba daidai yake da sallama ba. Da zai ce assalamu alaikum, sai mutum ɗaya ya ce wa alaikumussalam, ya ɗauke muku sauran. Amma ya yi attishawa ya ce alhamdulillah, in dai ka ji, to sai ka ce mashi ya rahmukallah. Ko da ku 1000 ne, to kowa sai ya ce mashi ya rahmukallah.
Ina bin ku bashi.
Allah, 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 Allah ya tsare babban malami na Sheikh Abdulaziz Alhaj Al-Makki Al-Hashimi, dan Makka. Jiya na karatu da shi yake yayi attishawa. Kun ji yadda yake wannan karatu yake, ya muna cikin karatu ta Google Meet ne da shi jiya, sai yayi attishawa. Da ni da wani dan Egypt ne muke karatun da shi, sai yayi attishawa, sai muka ce rahmukallah. Sai ce to shikenan, bara ya kawo mana wani fa'ida nan. Attishawan da wani ya faɗa bai wadatar mana ba, mani ba, ni ma sai na faɗa wannan yarhamukallah, sai na faɗa. Ce ko da ku 1000 ne.
Saɓanin sallama, in aka ce assalamu alaikum, mutum ɗaya ya faɗa cikin jama'a shikenan ya wadatar. Saboda hakki ne shi ma ko? Na'am. Aw bil aksi, ko kuma an ka juya al'amarin, faqaran munsiya, talauci munsiya, ko ga daga nasiya ne ko munsiya, talauci da ke mantar da mutum daga bauta. Ya yake zama ka alfaqru qillatu zatil yad, abinda ake ce ma talauci qillatu zatil yad, wato takaituwar abin da ke hannun mutum, baka da shi. Kun gane? Bi haythu la yakunu ma'al insan mal, ta fuskar da zaka ga mutum ba shi da arziki, ba kuɗi, yana cikin talauci. Kun gane? Bi haythu la yakunu ma'al insan malun. Alfaqru yunsil insan masaliha kathira. Kun ga talauci yana mantar da mutum maslaha, masalih, abubuwa kyakkyawa da yawa yana mantar da mutum. Talauci ba? Li'annahu yashtaghil bi talabir rizq an ashiya'in kathira tuhimmuhu wa hadha shay mushahid. Mushahad. Kun gane? Abu ne da ake shaidawa, za ka gani. Ko kuma ka ce mushahidun abu ne da kake gani. Na me? Za ka gan talauci ya shagaltar da mutum daga yin abubuwa da yawa. Saboda me? Saboda neman arziki. Sai ka ga wallahi wani ya yanke zumunci. Me yasa yanke zumunci? Kullum yana cikin lissafi neman kuɗi. Ba shi da lokaci ma, ya manta ma iyayensa na raye. Ina fata kun gane wannan. Saboda talauci, neman kuɗi, ya manta ma an kira sallah har an tada, yana nan yana ta nema. Kamar yadda na bada misali, wasu zaka gansu kullum. Kaga kuma wani sai duk yadda za a gaya musu cewa ba ku jin kiran sallah, ku je mana je a kiran sallah, sai dai su yi dariya su kalle ka. Kana ganin wasu ana shan ruwa a cikin watan Ramadan, kamar wasu 'yan acaɓa da suke nan, malam can yakan masu wa'azi. Sai ka gan da su za a sha ruwa, za su taho da yawansu saboda su karɓi abin shan ruwa, amma ba za su yi sallan ba. Suna gama cin abinci za su hau kan mashinansu su kama gaba. Duk maganar da za ka yi musu kawai dariya ma za su yi suna kallon ka. To Allah shiryar da su, ya tabbatar da mu gabaki ɗaya kan gaskiya. Sai ka gan neman arzikin nan, li'annahu yashtaghil bi talab ar-rizq an ashiya'i kathira tuhimmuhu, wa hadha shay mushahid, abu ne wanda muke shaidawa. Lihadha yukhsha ala al-insan min hadaini al-halain, shi yasa ake je ma mutum tsoro na halin nan guda biyu: arziki wanda zai sa ka yi ɗagawa, talauci da zai mantar da kai. Abu ne da ake je ma mutum tsoro akan shi. Immal ghina al-mutghi, shine arziki da ke sa mutum ya ɗagawa, ya girman kai, awul faqr al-munsi, ko kuma talauci mai mantar da mutum daga ibada. Wallahi akramakumullah, na kan gaya ma mutane, wallahi duk matsayin da Allah ya baka, kalli kanka kan ba kowa kake ba. Sati 2 da suka wuce na je Kano, ina wa sai nake muna, na je wani karatu a Kano. A majalis sai nake gaya musu cewa kai, ko duk kuɗin da kake da shi, wallahi wani lokaci ɗauki tsintsiya kai shara a gidanka. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aikin gida. Ba don komai ba, saboda ka tuna ma kanka cewa kai ba kowa bane. Zai gyara maka zuciyarka. In mai gadi ya ce a'a, mai gida, kai da kanka ya ce, ka ce Annabi ya yi irin wannan, sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana aikin gida, Annabi ya taimaka masa sahabbai ana ginin rami, ana gina masallaci, kuma Annabi ya yi aiki tare da su, bai ce shi annabin Allah bane, sallallahu alaihi wasallam, saboda ya koya mana yanda ake rayuwa. Idan aka ce a'a, mai gida, ba shi zan yi, ka ce a'a, banni zan yi. Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana khalifa, yana zagayewa saboda masu kukan rashin abinci. Da aka bude baitul mal, aka ce aka ɗauko buhun abinci, Salim ne ko wane ne ke tare da shi zai taimaka, ya ce, "A'a, bari in ɗauki kayana, saboda ai kai ba za ka ɗaukan min nauyi a ranar tashin kiyama." Umar bin Khattab radiyallahu anhu in saha. Saboda haka waɗannan abubuwan, arziki kaɗan mutum zai ɗagawa Allah ya bashi arziki. Abu kaɗan ne zai sa ya girman kai. To saboda haka kai za ka yi cultivating habits da zai sa ka zama mutumin kirki. Kai ne za ka yi cultivating habits da zai sa ka zama mutumin kirki. Da na'am.
Gidanka kai ne ka san abin da kake so.
Na'am. Kamar ya?
Kai gida ba?
Eh.
Kai ne ka san abin da kake so.
Yes.
Ba wai babu ne zai san abin da kake so. Sai kai.
Sai kai.
Eh.
Ban gane ba yanzu nan.
Abu da kake so ka gidanka.
Yes.
Cleaning.
Yes. Kai kake so.
Eh.
To wani lokaci sai kaga wani yayi maka, bai birge ba.
Za ka gyara.
Za ka gyara da kanka.
Even if you are a prince.
Even ai prince gashi nan, duk da prince ne, kuma retired army officer, amma za ka gan ya shigo masallaci sai dai bai gan datti ba sai ya ɗauke shi a masallacin nan. Na sha gaya mashi, yana cikin shaida, shi yasa na gaya mashi hadisin matan da take cire datti a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun da na san prince shekara da shekaru, duk masallacin da nake haɗuwa da shi, wallahi yana shiga, duk datti a masallaci sai ya ɗauka. Kuma prince ne, kuma ya haife ni, ko ba haka ba ne? Sannan kuma retired army officer ne. Amma duk da haka wannan bai hana shi ba. In a National Mosque na haɗu da shi, ina zuwa karatu can, wallahi za ka ga sai dai bai gan datti ba. In nan masallacin, in wannan masallacin ne, wato muna ba da misali ne. Ka gan har ɗakin, wato wanda zai a ɗakin Allah, ka gan alhamdulillah. Kun gane wannan? To saboda haka in ka gan datti a titi ko ka gan kusa, wallahi wani lokaci in kai man dalla ala khairin, ka ce ma wani ɗauka, za ka samu kwatankwacin ladan. Wani lokaci ɗauka da kanka, wani lokaci ka yi fakin ka ɗauki abin da zai cutar. Wallahi, wallahi ba abin da yake da daɗi kana cikin Mercedes 2025 model, ka fake a gefe, me za ka yi? Wallahi dutse ka gani a gefe, ka yi fakin, ka sa double trafficator, ka yi fakin da kyau, ɗauki dutsen nan ka yadda, wallahi shiga mota tafi. Wannan ka nuna godiya ga Allah Maɗaukaki Sarki, ba zai rage maka komai ba. Gidanka babban gida, ana aiki, ana maka shara, ɗauki tsintsiya ka ce a bara mu share gaban gidan tare da ku. Su ce a mai gida, ce ba komai ba ne mu yi. Wallahi wani lokaci ku sa abinci, mu zo mu ci abinci tare da kai da mai gadi da direba, wallahi ku zo ku ci. Annabi Sulaiman alayhi salam, aka ce daga cikin abubuwan da annabin Allah Annabi Sulaiman yake yi, every day yana samun lokacin da yake zama da talakawa. Ku duba mulkin da Allah ya ba Annabi Sulaiman. Ku duba arzikin da Allah ya ba Annabi Sulaiman. Gashi kuma annabin Allah. Baban shi kuma wa? Annabi Dawud. Amma ku duba, aka ce yakan samu lokaci ya zauna da talakawa ko da yaushe. Ba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo waje baka gane shi saboda yana cikin tsakiyar mutane. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi Gwandu a cikin littafinsa, ko in ba mantawa nake ba, Abdullahi Gwandu ko Muhammadu Bello ko, a cikin littafinsa, ina da littafi a library na, ya ce kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai zauna a waje, last space da ya gani shi yake zama, bai ce ku buɗa. Is not looking for wajen da sai an san cewa shi ya zo. Inda ya zo majalisi, inda space yake nan zai zauna kawai. The last space available nan zai zauna, sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana tafiya sallallahu alaihi wasallam, zaka ga Abubakar da Umar a gefensa, yana tsakiya. Aka ce bai cika ka gan ko yana gaba suna bayan shi ba. Ka san wannan daga nan ma za a ce a ka gawa gaba ka gan duk yaran shi suna bayan shi ba. To gudun irin wannan, Annabi yana ladabtar da mu, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciki, yana cikin su, tsakankanin su. Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu ya ce, lamma qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-madinata injafala an-nas ilayhi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina ya hijira, mutane suka yi ta rushing, qadiman rasul, qadiman nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya iso, annabi ya iso. Shi bai san waye Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, mutane ba su taba ganin Annabi ba, sai yan Makka da suka zo, sai wanda suka taba zuwa Makka suka haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su wanda suke zaune ba su taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. So shi bai san waye Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Amma ya ce ya zo sai gashi cikin tsakiyar mutane. Farkon abin da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nasu afshu salam, ku yada sallama tsakankaninku.
Assalamu alaikum. Shine kar ku nufi kowa juna da cuta. Shine sallama, you are free from my wannan. Wa at'imu ta'am. Kafin nan fa ya ce da na gan fuskarsa, wallahi na san fuskar wannan ba fuskar makaryaci ba ne. Shi bai taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, yana cikin jama'a. To da za a gina masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da shi aka yi ginin ba? Da ake Khandaq, ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ta gina ramin Khandaq ba? A'a, shugaba shine wanda yake folding sleeves aka shi ma ya shiga ƙasa a aikin da shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan duka gaba ɗaya, wato ina gaya mana ne irin abubuwan da za mu yi cultivating, saboda idan Allah ya jarabce ka da arziki, to in baka ci sa'a ba, girman kai zai biyo ba. To gudun kada ka zama mai arziki wanda yake arzikin ya zo ya sa ka zama mai ɗagawa, shine immal ghina al-mutghi. To sai ka ɗau waɗannan matakan, ba abin da zai rage maka sai dai ƙara maka. Wallahi ba abin da mai kai shi daɗi. Allah, ba abin da ya kai shi daɗi. Ka shiga tsakiyan wayan da kai ka san Allah ya baka arzikin duniya sama da su, amma ka yi rayuwa cikinsu. Rayuwa cikinsu a nan shine ka zauna da su ku yi hira, yana ɗaga musu moral su karan kansu. Cewa wani ne fa gashi ne ya zo yana hira da mu. Saboda Annabi yana so ya kullum Annabi so yake uplifting moral ɗin mutane, ba ya demoralizing ɗinsu ba. Allah ya gafarta mana. Mu ci gaba ko? Na'am. Aw al-faqr al-munsi, fa idha manna Allahu 'ala al-'abdi bi ghinan la yatghi wa bi faqrin la yunsi wa kanat haluhu wasatan. Idan Allah madaukakin sarki ya ni'imanta bawansa da arziki kuma baya ɗagawa, baya girman kai, gashi Allah ya bashi arziki amma baya girman kai, wa bi faqrin, ko kuma da talauci, la yunsi, amma bata mantar da shi bautan Allah madaukakin sarki ba, wa kanat haluhu wasatan, sai halinsa ya kasance tsaka-tsaki. In Allah ya bashi arziki, zaka ga baya girman kai. Sanda ya dan samu jarabawan ƙarayan arziki, bai rabuwa da Allah, ya shagaltu wajen ya za a ya dawo millionaire stage ɗinsa. Kun gane? To, wa ibadatuhu mustaqima, kuma ibadarsa ta zama miƙaƙƙiya, wa ahwaluhu qawima, kuma ahalinsa suka zama tsayayye. Fa hadhihi hiya sa'adatu dunya. To duk mutumin da ya samu wannan, to wannan shi ake ce ma rabo, mutum ya rabauta, ya samu farin cikin duniya. Walaysa sa'adatu dunya bi kathratil mal. To ku ji yanda musulunci ke gyara mana tunanin. A'a, wai a ce this person is very fortunate. Ba a ce ga fortune ma ake cewa ko? A ce maka wannan mutumin is a fortunate human being. Me yasa? Is a billionaire. Ai wannan ya samu sa'a, baka ga yana da gidaje ba? Ai ya samu sa'a, ba gan kuɗin da yake da shi ba, kullum ya tafi abroad hutu da family shi. Ai wannan ya samu sa'a. A'a, addinin musulunci da yanda yake kallon abubuwa, kamar yanda talauci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Atadruna manil muflis?" Ko sa wane ne matsiyaci? Akwai yanda musulunci ke hangan matsiyata, ba ta fuskar ka ba. Sahabbai suka ce wanda ba shi da dirhami, ba shi da komai na arziki, talaka ne, shine matsiyaci. Annabi ce, "A, you are mistaken. Ai talaka shine wani da wani da wani, matsiyaci shine wani da wani," tunda ba shine maudu'in mu ba. To haka ma aka ce ma wane ne mai wayo, ba za a ce maka wani is very intelligent ba. To wane ne? Alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Duk mutumin da ka gan yana aiki ma lahiransa, bai cutan mutane, bai wasa da hakkin Allah, to wannan in kana neman intelligent person, to ka same shi, wayo wayo ne da shi. Duk wanda wayo ne da shi, kullum za ga yana Qur'ani, kullum za ka gan yana istighfari, kullum za ga yana ba da sadaka, kullum za ka gan ƙoƙari yake aiki alkhairi, to mai wayo kenan. Ka gan a nan din ma wane ne wanda yake mai farin ciki? To mai farin ciki ta fuskar musulunci ba wai walaisa sa'adatu dunya bi kathratil mal, ba da yawan arziki ba ne. Elon Musk ba yana da kuɗi ba? To an bai tuba ba, wani irin rayuwa yake ciki yanzu na ma'ishatan danka? Wallahi baya jin daɗi, saboda ma'ishatan danka aka Allah ya ce, kuntatacciyar rayuwa. To amma wani yana ne yanzu nan talauci ta dame shi, amma wallahi yana cikin farin ciki, saboda bawan Allah ne, mutumin kirki, yana istighfar, yana salati Annabi, sai Allah ya ɗauke mashi damuwa. Ba shi da kuɗi amma yana cikin kwanciyar hankali. To.
Shi yasa li'annahu qad yutghi. Me yasa mujarrad na mutum ya samu arziki ba shi ke measure cewa mai farin ciki ba ne? Saboda wannan arzikin na iya sa ya ɗagawa. To in yayi ɗagawa ba ya zama da shi matsiyaci ba kenan, mutumin banza ba? To shi yasa malam ya ce li'annahu qad yutghi, saboda yana iya yin ɗagawa. Wa lihadha ta'ammal qawluhu ta'ala, yanzu kai tunani game da faɗin maganar Allah madaukakin sarki. Allah ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kai tunani game da wannan maganar Allah. Allah ce man amila salihan, duk wanda ya aikata aikin ƙwarai. Muka ce al'amalu salih shine aikin da akwai sharuɗa guda biyu sun cika a ciki, shine al-ikhlas wal mutaba'a. Ba a taɓa kiran aiki al'amalu salih in ba yi domin Allah ba, in kuma ba yi shi bisa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sa'annan ko da mutum ya ce ga ikhlasi na amma bid'a yake, bai zama al'amalu salih ba. Ko da mutum ya yi sunna ma bai yi domin Allah ba, har yanzu bai zama al'amalu salih ba. Al'amalu salih shine aikin da ya haɗa ikhlasi da almutaba'a. Allah ya azurta mu. Kun gane? Allah ya azurta mu. Saboda haka duk wanda ya yi kyakkyawan aiki, Allah ya ce min zakarin, na daga cikin namiji, aw untha, ko mace. Kaga ba gender bias a musulunci kenan ko ba gender bias. Wa huwa mu'min, amma da sharadi kuma yana mu'mini kenan, Allah ba zai karɓi aikin kafiri ba. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, to Allah ya masa alƙawari za a bashi rayuwa mai daɗi, tayyiba, sweet life a duniyar nan. Shine zaka ga mutum kai ga kanan billionaire, ga shi bai kai bai da 1 million, amma wallahi kana kishinsa ki ya, a'a ba kyashi ba, kana you are envying him.
Kishi.
Kana kishinsa saboda kai yanzu duk kuɗinka ka kasa bacci. Ko ranar da ya zo hira da kai a falonka, ana cikin magana bacci ya kwashe shi. Ka ce wannan kawai simple kawai bacci ya kwashe, kai ba ka iya bacci sai ka sha magunguna da yawa. Gashi cikin talauci, watakila kai zaka bashi kuɗin mota ya koma gida. To wannan shine abin da ake bida, kwanciyar hankali. Allah ya azurta mu da shi gaba ki ɗaya. Kun gane? Amma sai da aikin ƙwarai. To Allah ya ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kuma za mu sakanka musu da ijarar su da mafi kyawun abin da suka kasance suna yi na aiki. To ku ji abin da Sheikh Uthaymeen ya ce a nan, ya ce ma qala man amila amalan saliha min dhakarin aw untha falanuwassi'anna alayhi wala nu'tiyannahu al-mal al-kathir. Yace ku ji, Allah bai ce wanda aikata aikin alkhairi namiji ko mace to za mu buɗa masa kuma mu bashi arziki mai yawa ba. Haka Allah ya ce ba. Allah bai ce za mu buɗa masa duniya mu bashi arziki mai yawa ba. A'a, ƙala Allah cewa ya falanuhiyannahu hayatan tayyiba, ai za mu bashi mai rayuwa mai daɗi, kyakkyawar rayuwa. In ma bi kathratil mal, to yanzu da wannan rayuwar da Allah ya masa alƙawari yana iya zuwa Allah ya bashi arziki da yawa. In ma bi kathratil mal, kun gane yanzu da ba korewa aka yi ba, cewa aka yi dan kawai kaga mutum da kuɗi kaka ce a yana jin daɗin rayuwa ko kuma Allah yana son shi. Yana iya kasancewa yana ɗagawa, so baya cikin wanda Allah yake so. An ra'ahu istaghna. Kuma yana iya yiwa Allah yana son shi saboda aikin alkhairi, sai Allah ya bashi arziki, sai gashi ya zama billionaire kuma mutumin kirki ne. To Allah ya sa muna cikin wannan kaso. To daga ƙarshe saboda yanayin lokaci ko, to sai mu kawo gaba na wannan kafin mu je maradan mufsida a sati mai zuwa insha Allah. Kun gane? In ma bi kathratil mal aw bi qallatil mal, wallahi kyakkyawar rayuwa ko yana zuwa ko dai da a yawaita maka arziki ko kuma a kuntata maka baka da shi da yawa. In ma baka da miliyan amma Allah ya baka rayuwa mai daɗi, ko kuma Allah ya maishe ka billionaire kuma ya baka rayuwa mai daɗi. In dai ka yi aikin alkhairi, ɗayan biyu kana iya samu, amma dai one thing is constant. Me constant a nan? Abu ɗaya an tabbatar maka da shi, shine me? An tabbatar maka da rayuwa mai daɗi. Saboda mai kuɗi yana iya ƙagawa, wanda yake cikin talauci yana iya rabuwa da ibada. Kai ko sai Allah ya ce in ma kuɗi na baka, duk da haka baka rabuwa da ni.
In talauci na jarabce ka da shi, har yanzu dai kana tare da ni, to wannan shine ka samu rayuwa mai kyau. Daga ƙarshe malam sai ya ce wa yurwa fil hadith al qudsi, wa yurwa, kun gane, an ruwaito sigatu tamrid, kenan akwai magana kan hadithin na rashin inganci, amma dai mu je wa yurwa fil hadith al qudsi, hadithi ne da'ifi. Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo shi a cikin tarihinsa, Tarikh al-Baghdad, wa da'afahu al-Albani fi da'if al-Jami. Sheikh Nasir al-Albani ya da'if wata hadisi, shi yasa ma Sheikh Uthaymeen ya zo da siga na tamrid, ya ce wa yurwa, kuma an ruwaito, wa ruwaito, kaga saboda nuna ma cewa wannan wa yurwa fil hadith al-qudsi, an ruwaito cewa a hadithi qudsi fi ma yarwi an rabbina, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ruwaito daga ubangijinsa, inna min ibadi, Allah ce lalle hakika daga cikin bayina, ku ji wannan maganan, man law agnaituhu la afsada wal ghina. Akwai wanda wallahi na bashi arziki, to wannan arzikin da zai sa ya zama dan iska. Wa inna min ibadi, aka kuma akwai cikin bayina, man law afqartuhu la afsada wal faqr. Idan na bar shi a cikin talauci, to talauci zai lalata shi. To saboda ni'imar Allah ga wayannan sai Allah ya bashi arziki, saboda in talauci ya zo Allah bai sallah. Kuma Allah yana son shi ya shiga aljanna, sai a buɗa mai kuɗi, to da haka yana umra, yana shan AC, yana tahajjud, amma da za ta jarabce shi da talauci, wallahi sallah asuba ma ba zai yi ba. Kuma Allah yana so ya shiga aljanna, sai Allah ya bashi arziki. Wani kuma Allah yana so ya shiga aljanna, amma wallahi da Allah zai bashi kuɗi, to fati zai yi, za a yi ɗan iska a gari. To sai Allah ya bar shi cikin talauci. Talaucin nan shine kake ganin shi a gaban karatu. Talaucin nan shi yasa kaga ya haddace Qur'ani. Da za a buɗa mai kuɗi, to Allah kaɗai san wanda zai yi. To kuma Allah yana so ya shiga aljanna, sai a bar shi cikin shi, sai a bar shi cikin wannan talaucin nashi. Shi yasa duk halin da Allah ya barka, hakan Allah yake so ya ganka, sai ka gode masa a cikin wannan halin. Saboda haka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ya mana gargaɗi game da min ghinan mutghi wa faqrin munsi, arzikin da zai sa mutum ya dagawa da talauci da zai sa mutum ya manta da bautan Allah. A nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa muka yi daidai, Allah madaukake sarki ya ba mu ladan shi. Wajen da muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu zaman lafiya da ƙasar mu gabaki ɗaya. Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Allah madaukakin sarki ya mai da sharrin duk masu nufin mu da adawa da sharri, Allah ya mai da sharrin su zuwa gare su. Allah ya tarwatsa su. Mu kuma Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan gaskiya. Wallahi in kuna son mafita, ku riƙe tauhidi. Kuna ganin kamar is a simple formula ko? To baka da military way da ya kai riƙe tauhidi protection. In dai al'umma za su dawo kowa ya riƙe tauhidi, ana bautawa Allah yanda ya kamata, to duk wanda ya nufe ku da sharri sai Allah ya maganin sa. Kun gane? To mu bauta ma Allah yanda ya kamata, mu kira Allah shi kadai, kuma mu yawaita aikin alkhairi, mu tashi cikin dare mu yi addu'a. Duk wanda ai wannan wanda ka sani ne, kai ka san masu nufin mu da sharri da ba su fito fili ba. Wayanda suka fito ka sani, kai ka san wanda ba suke cin abinci tare da ku, su zauna da shugaban kasa a yi deals, amma suna nufin kasan da bala'i ne. To gabaki ɗaya mu dai Allah madaukakin sarki ya nisanta mu daga sharrin su. Allah ya ilmanta mu, ya hana mu jahilci, ya azurta mu, ya hana mu talauci, suturta mu, ya rufe aibuban mu. Allahumma anta rabbuna farzuqna istiqama. اللهم أنت ربنا فارزقنا استقامة. اللهم أنت ربنا فارزقنا استقامة. اللهم اجعلنا من الصالحين. اللهم اجعلنا من الصالحين. اللهم اجعلنا من أئمة المتقين. اللهم اجعلنا من أئمة المتقين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Mai kira ya zo ta kira ta. Ka kira sallah.